Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube, ina muku barka da rana. Wannan shine bidiyon mu na farko a yau inda zan mana bayani akan abubuwa guda biyu game da Bee Network. Ban cika son yin dogon bidiyo ba, amma da yake bayanan suna da yawa, wannan bidiyon zai ɗan yi tsawo, amma mu tabbata mun kalla daga farko zuwa ƙarshe saboda mu san yadda ake yin wannan create na wallet ɗin. Wannan bidiyon ba za ku same shi a ko'ina a YouTube ba in ba a wannan page ɗin ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kalla daga farko zuwa ƙarshe. Abu na farko da zan mana bayani a kai a wannan bidiyon, akwai inda ake creating na account. Zan mana bayani akan yadda ake creating na account. Sannan abu na biyu, zan mana magana akan yadda za ka yi linking na wallet ɗin da ka yi importing a cikin Bee Network. Wato abu guda biyu zan yi amfani da shi a wannan bidiyon. Abu na farko shine MetaMask, na biyu kuma shine Bee Network. Kamar yadda muke kallo a wannan bidiyon, gashi nan wannan application na Bee Network ne, wannan kuma MetaMask ne. Na san da yawa daga cikin ku suna da MetaMask. Duk wanda bai da shi ya je Play Store ko Apple Store ya ɗauko MetaMask a cikin wayansa. Idan muka ɗauko MetaMask, next abin da za mu yi, za mu shigo cikin Bee Network ɗinmu. Idan muka shigo cikin Bee Network namu, za mu yi skipping na wannan, ga inda ake mining na Bee Network ɗin. So a nan idan muka zo wajen wallet a ƙasan nan za mu shiga, za mu ga cewa akwai wallet ɗin da muke da shi kuma za mu iya adding na wallet a nan. So abin da za mu yi yanzu, za mu je cikin MetaMask namu da farko. Mun gane? Za mu je cikin MetaMask namu da farko. Za ka yi amfani da MetaMask ko kuma ka yi amfani da Trust Wallet, ɗaya daga cikin waɗannan. A cikin Trust Wallet ɗinka a saman nan idan kun duba akwai inda aka sa account ko? Akwai inda aka sa account, za mu taɓa shi, sai mu zo inda aka sa add account or hardware wallet, za mu shiga. Idan muka shiga wallet a nan daban-daban ne. Akwai hardware wallet, akwai Ethereum account, akwai private account, private key. Sai mu shiga Ethereum account. Mun gane? Gashi nan mun yi adding na Ethereum account a nan wajen. Idan muka ƙara adding account, za mu zaɓi hardware wallet. Ba nan ba. Add account, private key. Ba nan ya kamata ya zama ba. Add account, Ethereum account ɗin nan shi za mu taɓa. Idan muka taɓa sai mu yi adding na account ɗin. So wannan shine account ɗin da muka yi adding kamar yadda muke kallo a nan, account number 2. Abin da za mu yi, sai mu ɗauko passphrase na wannan account ɗin mu je mu yi importing a cikin Bee Network. Ya ake yin sa? Za mu zo ƙasan nan wajen settings, za mu shiga. Idan muka shiga wajen settings, sai mu zo inda aka sa security and privacy, za mu shiga. Idan muka shiga zai tambaye mu inda za a ɗauko wannan passphrase ɗin don ya kammala loading. Bari mu jira. Akwai inda aka sa back up now, za mu shiga. Mun gane ba? So a nan akwai abubuwa da suka faɗa game da wato seed phrase ɗin nan. Shine mutum ya rubuta shi akan paper ya ɓoye shi a waje mai kyau. Idan ka rasa shi ba za ka iya dawo da account ɗinka na MetaMask ba. Na sha gaya muku wannan. Sannan kuma kada ya zamana wai ka rubuta shi a waje ɗaya kawai. A'a, ka rubuta shi in ma sun samu ne ka yi photocopy ka ɓoye shi a waje masu kyau daban-daban. Za mu taɓa start. Idan muka taɓa start, kafin mu ci gaba za ka sa password ɗinka wanda kake amfani da shi na MetaMask. Bari mu sa password ɗin sai mu ci gaba. So yanzu mun saka password namu, abin da za mu yi, za mu zo mu taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm za mu jira. Idan muka jira zai kai mu next step inda za mu ɗauko passphrase namu ko kuma recovery phrase namu. Gashi nan wannan a nan seed phrase namu yake. Kun ga an ce tap to reveal your secret recovery phrase. Make sure no one is watching your screen. Suka ce ka taɓa nan wajen domin ka samu secret phrase ɗinka wanda za ka yi amfani da shi kana dawo da wallet ɗinka in case wallet ɗinka ya ɓata, ko kuma ka yi importing na wallet ɗinka a wani wallet ɗin daban. Sun ce ka tabbata ba wanda yake kallon ka saboda kada a ɗauki wannan passphrase naka ɗin a sace ma abin da yake cikin wallet ɗinka. Zan tsaye da bidiyon, idan na tsaye da bidiyon sai in ƙofa sai mu ci gaba. So kamar yadda muke kallo a nan wajen, wannan shine passphrase namu na MetaMask na account da muka buɗe sabo. Za mu je mu importing ɗinsa a cikin Bee Network.
Daga nan sai mu yi linking na wallet ɗin a cikin Bee Network. Za mu taɓa continue. Idan muka taɓa continue, shikenan, za su tambaye mu mu jera waɗannan seed phrase ɗin kamar yadda yake a cikin hoton da muka ɗauka. So dole za mu ƙara komawa baya. Idan mun koma baya, sai mu ƙara ɗauko wannan mai screenshot in zai yiwu kenan. Ina ga screenshot ɗin zai yiwu, bari mu gwada mu gani. Za mu yi screenshot. Idan muka yi screenshot, in kana da wata waya daban za ka iya ɗaukawa da waya. Ina ga zai fi sauƙi. Bari in ɗauka da waya kawai. Bari in ɗauka da waya sai mu ci gaba shaf shaf, kar bidiyon ya yi tsawo sosai. Za ku yi amfani da wata waya daban ku ɗauka. Idan kuka ɗauka, tambayan da za a muku shine za ku je continue. Idan muka je continue, za a tambaye mu wani kalma ne na farko. Mun gane? Za mu sa shi gaba ɗaya. Idan muka sa gaba ɗaya 1 to 12, sai mu taɓa continue. Zan tsaye da bidiyon na sa sai mu ci gaba. Da zaran mun saka daidai yadda ya kamata, za a sa mana congratulations, za su ce mana your wallet is protected and ready to use. Wato wallet ɗinka yanzu an kare shi daga, wato an kare shi da private key, kuma za ka iya samun wannan passphrase ɗin a cikin settings a cikin wallet ɗinka. Mun gane ko? So za mu je done. Idan muka je done, sai mu zo cikin wallet namu, mu shiga settings, mu ɗauko wannan passphrase ɗin, security and privacy, sai mu zo nan wajen reveal secret recovery phrase, za mu shiga. Mun gane? Za mu taɓa get started. Za su tambaye ka tambayoyi guda biyu. Na farko, if you lose your secret recovery phrase, can't help you. Za mu zaɓi wannan na biyu, sai mu taɓa continue. Idan muka taɓa continue, za a ƙara tambaya na biyu. Za mu sa you are being scammed na farkon nan za mu zaɓa, sai mu taɓa continue. A nan za mu sa password namu. Idan muka sa password namu, zai ba mu wannan passphrase ɗin, sai mu ƙofa. Bari sa password ɗin sai mu ci gaba. Idan muka saka password namu, a nan zai ce mana mu danna wannan mu riƙe domin mu samu secret recovery phrase ɗinmu. Abin da yake nufi da SRP kenan. SRP shine secret recovery phrase. Za mu danna wannan wajen mu riƙe shi. Idan muka danna muka riƙe, zai ba mu wannan passphrase ɗin, sai mu ƙofa. So yanzu na riga na kammala a kofan passphrase na wani MetaMask. Zan je Bee Network kai tsaye. Kamar yadda muke kallo, wannan shine Bee Network namu. Na san da yawa kuna da application ɗin shi a wayanku. Sai mu zo nan wajen inda aka sa wallet. Idan muka shiga wajen wallet, za mu zo nan wajen inda aka sa nan wajen, za mu taɓa. Idan muka taɓa shi, akwai inda aka sa add a wallet. Za mu shiga add a wallet. Idan muka taɓa shi, zai ce create new wallet, akwai import wallet. Sai mu shiga na biyun nan inda aka sa import wallet. Idan muka taɓa shi, zai kai mu inda za mu yi importing na wannan wallet ɗin. Importing na wallet a Bee Network hanya biyu ake bi wajen importing na wallet. Mun gane? Hanya biyu ake bi. Bari yi baya tukunna saboda nuna muku yadda abin yake. Za mu shiga add wallet. Akwai inda aka sa create new wallet, za mu shiga import wallet. Idan muka shiga import wallet, akwai seed phrase or private key. Na farkon nan za mu shiga. Idan muka shiga na farkon nan, kamar yadda suke cewa mu kiyaye scam, duk wannan bayanan za mu yi canceling. Import wallet. Idan mun shiga, zai kawo mu zaɓi na seed phrase. Na farkon nan za mu zaɓa. Bari in juya screen ɗin sai mu ci gaba. So muna a pasting wannan passphrase namu ɗin, zai importing na wallet namu kamar yadda muke kallo, import wallet successfully. Mun riga mun importing na wallet ɗinmu wanda yake cikin MetaMask. Idan muna son mu tabbatar wallet ɗin da muka ɗauko shine a nan wajen, za mu iya zuwa mu duba address ɗin. Misali, akwai nan wajen, idan muka taɓa shi za mu ga ya address ɗin yake. Mun gane ba? Za mu iya zuwa mu ga address nashi. Idan muka duba, za mu tabbatar da wallet ɗin ne ko kuma ba wallet ɗin ba ne. So ga shi nan kamar yadda muke kallo, wallet ɗin da muka yi importing kenan. So next abin da za mu yi shine, mun gama da na farko, na biyu shine za mu yi linking na wallet ɗinmu na Bee Network da kuma MetaMask wallet da muka ɗauko passphrase ɗinsa. Ya ake yin wannan? Ga yanda za ku yi: settings a saman nan a cikin Bee Network. Idan kun shiga a ƙasan nan, akwai inda aka sa account and security, nan kenan.
Account and security za mu shiga. Akwai ƙasa inda aka sa wallet. Kuna gani? Gashi nan wallet ko? Sai ku zo inda aka sa bind now. Za mu shiga bind now. Da zarar kun taɓa bind now, kai tsaye zai kai ku cikin MetaMask ne. Gashi nan kuna gani, kai tsaye zai kai mu cikin MetaMask. Za mu taɓa connect. Idan muka taɓa connect, za mu jira permissions updated. Ya riga ya yi connecting. Bari mu jira. Ban san ko yana buƙatan a ƙara connecting ba ne, but ya kamata a ce ya yi tunda mun yi connecting nashi. Bari mu taɓa, gashi nan yana connecting da MetaMask. Za mu taɓa connect. Permissions updated. Kun gani? So yanzu za mu taɓa sign in, sign now. Za mu taɓa sign now. Bari in ƙara juya screen ɗin. Wannan shine step da za ku bi domin ku yi connecting na wallet ɗinku MetaMask. Kun gani? Sai taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm, zan yi confirming na binding ɗin. Gashi nan zai bayyana a nan wajen da zarar na yi connecting. Yawwa, shikenan, na riga na kammala connecting kamar yadda muke kallo. Na yi importing na passphrase na MetaMask a cikin Bee Network, sannan kuma na yi connecting na wallet ɗin na MetaMask ɗin a cikin Bee Network ɗin. Gashi nan, idan kun duba wannan address ɗin da yake nan wajen, shine wanda yake nan wajen a saman nan. So mun riga mun kammala komai. Za ku je ku yi connecting na Discord ɗinku, ku yi linking na Telegram ɗinku, sannan ku yi linking na email ɗinku, Facebook, Google da kuma X. Ga Twitter nan, shi ma za ku iya linking kai tsaye. Da zaran kun taɓa shi, zai kai ku cikin Twitter inda za ku yi authorizing na application. Duka wannan za ka iya yin shi a cikin minti 2. Da yake bidiyon ina buƙatan kowa ya fahimta, wannan yasa na ɗauki lokaci nakan yin bayanai a ɗaya bayan ɗaya yadda kowa da kowa daga cikin ku zai fahimta. Zan tsaya a nan, sai kuma anjima. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Thank you. Peace.